Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Leƙa Kudu da Arewa, wanda yake zuwa muku daga tashar RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce zan kasance a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana shiga lungu da saƙo na ƙasa Najeriya domin ya kawo muku labaran kasuwanci, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje, noma, kiwo, fatauci, bawa, sufuri, gwangwan gwari, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da kuma kasuwanninmu na hatsi da kuma al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya.
A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Delta State, inda muka shigo wannan gari na Warri, a inda muka yi nasarar shiga babban wannan kasuwa inda ake hada-hadan kayan gwangwan, ko kuma in ce bola jari ko kuma scrap. Amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shugaban wannan kasuwa daga bakin sa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Sani Kesha, Kano Dala, shugaban 'yan gwangwan na Warri, ɓangaren Sambisa.
Masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da kuma yadda aka tsandama wannan harka na hada-hada na gwangwan.
So alhamdulillahi, wannan harka mun faro tun daga gida, tun muna yara, wanda alamun muka samu nasara tun ana yin ta da takalmi, a ɗauki takalmi a je a karɓo kwalaba da sauransu. Muka zagaye duk jihohin arewa, daga bisani kuma ta koma ta zama ainihin ƙarfe, wanda kwalaban ma ana yin ta har yanzu, amma yanzu an fi kauri a ƙarfe da su kwali ma gashi duk ba a fari ba, saɓanin da ba a siyan kwalin. To wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na yanda har na tsinci kaina zuwa yanzu har na samu shugabanci a wannan sana'a tamu.
Masu kallo da sauraro za su so su ji menene ma shi kankin kansa sana'an gwangwan.
To sana'ar gwangwan wata sana'a ce wacce take da rufin asiri, wacce ta ɗauki nauyin miliyoyin mutane, wanda a yanzu in kika lura a dai kasuwanci na ɗan talaka a yanzu ba wata kasuwa da ta ɗauki miliyoyin jama'a kamar haka scrap. Ga mu nan gari gari, kudu da arewa. Ni ina ganin cewa wannan harka tamu ya kamata a ce a yanzu gwamnati ma ta shigo cikinta don a gyara, a tsaftace, kada wani mutum ɗaya ya ringa yin condemning ɗin mutane da yawa. Wannan harkar tamu mutum zai iya yin ta ya riƙe iyalansa, ya riƙe maƙotansa ma da wannan sana'a da ake gani. Akwai wanda za ki ga cewar ƙanana ne kura suke turawa, wanda wayannan masu kurar gaba ɗaya ina ganin jarin nasu ma ba zai fi 10,000 ba, sai kuran nan ba za ta fi 10,000 ba da, amma yanzu sakamakon kayan tsada tana kawo 70,000, 80,000 ma. To duk wanda ke gani wannan kurar zai iya ɗaukar ɗawainiyar mutum biyar a gidansu. To kin ga ko a yanda rayuwa ta wannan tsada, mutum yana riƙe mutum biyar a gidansu, kin ga ai wannan sana'a abar dubawa ce, saɓanin yadda wasu ke kallon ta a matsayin ma sana'a ta marasa mutunci, wanda kuma ba haka ba ne ba. Ko ina akwai ɓata gari, akwai na gari, akwai na banza. Wannan harka tamu a koda yaushe muna ƙoƙari mu ga cewa mun gyara, mun tsaftace ta domin na baya su zo su amfana. Ina ganin a yankin nan gaba ɗaya kusan ba inda ni ba a san ni ba, ba a san irin gudunmawar da na bayar ba, wanda alhamdulillahi a baya farkon zuwan mu garin nan, idan aka ce yau Litinin ta yi, to za ki ga jama'a suna ta shigowa su ce sun zo neman kayayyaki nasu. To amma sai muka kira meeting, muka zauna, muka ce to mun hana ma aiki ran Lahadi. Me yasa muka hana aiki ran Lahadi? Jama'a suna church, a fita aje a yi musu taɓa-taɓa ko kuma wani ya siyo ya kawo. Sai muka hana. Tunda muka hana wannan, muka samu sauƙi. Kuma duk da muke a haka, mu yanzu a nan area in ka ma zo sai mun ji daga ina kake, sai ka faɗa mana daga inda ka zo da local government ɗinku, sannan za mu ajiye ka. Sai mun bincike mai kyau a kanka sannan za mu ajiye ka. To wannan shine tsarukan, kaɗan daga cikin tsarukan da muka fito da shi a wannan sana'a tamu. Kuma alhamdulillah wasu yankunan ma da suka ɗauka. Idan ba haka ba, in ba za a yi haka ba, to dole a dinga samun problem da matsaloli kala-kala.
Miye matsala kuwa? Za ki ji an ce yau an hana gwangwan a can, yau an hana gwangwan a can gurin. To gaskiya wani abu mutanen mu ne suke jawowa. Abin da ba za ka iya zuwa garin ku ka je ka yi ba, bai kamata ka zo garin wa'insu kai ba. Abin da kasancewar ba za ka je ka ɓata a garin ku ba, bai kamata ka zo garin wasu ka ɓata ba. Kuma wannan wajen nan ne gurin cin abincin ka, duk daga arewa nan muke ai. Ga yanayin da arewa ta zama, dole muka yi nan ɗin. To ba yanda za a ce mu zo nan mu kuma mu zama marasa da'a, ba zai yiwu ba. Amma wasu suna ɓata wayansu. Ya kamata duk mutumin da ya fito nema ya tsaya ya san wannan neman ya zo yi, ya tsaya akan abin da ya kawo shi, ya cire ido da kan abubuwa na banza na wofi. Ka sayo kanka mutunci.
Akwai ƙalubale, ranka ya daɗe, da ake fuskanta musamman na yaran ku masu harkan gwangwan, na ta'amala da miyagun ƙwayoyi, wani lokaci kuma na kamar inda ka faɗa a baya ɗauke-ɗauke, wani lokaci kuma su sukan taka sawun ɓarawo ne. Idan irin wannan matsaloli ta taso, ya kuke magance al'amarin?
So alhamdulillah, duk wannan abin da yake faruwa shine ni na fi ɗaura alhakin abin daga gurin wanda suke iyayen gidansu, ma'ana wanda suka kawo su suka sauka a rumfunansu. In na san ba zan iya kawo ka rumfata na ajiye ka in kafa maka doka ka ba, to me amfani in zo da kai? Sannan kuma wasu dama tun a arewan sun zama damage, sun zama virus, an rasa yadda za a yi da su. Sai a zo a lallaba ka je ganin gida a ce da Allah ƙarshen ta in ya zo kuma ya gagare ka, ka kuma sakan mana iri. So maganar ƙwaya gaskiya ne akwai masu sha, to amma ba yanda za a yi ka gane waye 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 yake haddasa wannan abun. Kin ga mu yanzu a gidan nan akwai lokacin da ma aka zo farkon dawo mu nan gidan, an kama shaguna da yawa na kemis wajen guda 10, an buga kantoci, an buga waye. Duk da suka gama wannan sai na kira su meeting, na rantsuwa na ce wallahi duk wanda na kama da sai da ƙwaya sai na rushe gurinsa. Ashe ba kemis ne ya kawo su ba, sai da ƙwaya ne ya kawo su. Ɗaya bayan ɗaya duk suka tashi. Yanzu kemis ɗinmu guda biyu ne a cikin nan, su ma kuma akwai doka mai ƙwari a kansu. Ba yanda za a yi mu zo muna zuba dukiyoyinmu, ka zo kana kashe 'ya'yan mutane. Kai wannan ƙwayan an ce ka sha ba za ka sha ba, sannan kuma kana siyarwa da 'ya'yan mutane suna sha. Wannan ƙwayar idan za a sha za ta gusar da hankali a je a aikata abubuwan da za su zo a ce duka haka muke. Dan arewa ai yana daraja da mutunci, an san mu da wannan. To amma wasu tsirarunmu su suke zuwa su shiga wani hali su haɗa kai da 'yan ƙasar, wasu ma ga har ma abun ma da ba ma a zato ma sun abun nan. To matakin da muke ɗauka kan irin wannan, idan muka tabbatar mutum zai dame mu, ni an yi lokacin da sai na cika ma J5 da mutane. Za ki ga wani ya shekara 10 bai je gida ba, wani ya shekara 8 bai je gida ba, wani har sha ma. Musamman nake cewa a yi min list, tattaro su gaba ɗaya in zuba a J5, mu ba da takarda a tafi hanya. Sannan abin da zai baki ma sha'awa, su kansu tafiyar da ake hanyar, duk wani cikin point da yake hanya, in na ga jama'a an takure su a cikin, sai ya ce me yake faru, a ce a ai ba su je gida ba ne shekaru kaza. Sai ki ga mutum dan arewa shi ma yana murna, ya ce an iska wannan mutumin da wannan Allah ya saka mai da alkhairi. Mun kai mutum sun yi sallama da mahaifiyarsa, ya dawo bai sati ba ta mutu, ta fi shekara 10 bata gan shi ba. Mun kai wani ya manta hanyar unguwarsa ma, da mutanen ku na garin ku Zaria fitanannu su ma mun kai wasu wacan mun yadda su. To haka muke tsarin namu, sai ta ga ana ta ragewa. Amma in an zo an ce guri ba doka, to hakika ba za a taɓa samun ci gaba a gurin ba. Yanzu kin ga nan gurin, in zaki shekara a nan gurin, ba za ki taɓa jin wani ya ce ubanka ko kaza ba, kowa ya san ni. Ni ba na wasa da abin da nake nema abinci na. In zo ina zuba miliyoyin kuɗi, ka zo kana ganin kai ɗan daba ne ko kuma kai ɗan shaye-shaye ne, sai na haƙura da kai. Ko ni na haife ka, tattara kayan ka wani tafi. To yanzu ka zo nan an kore ka, can an kore ka, can an kore ka, hajiya ba za a gyara ba? To amma abin da zai ɗaure miki kai ya ɓata miki rai, lokacin da kuke koran marasa tarbiyyar ɓata garin, wani kuma neman sa yake fa i ba su guri kuma su zauna, kuma ya san me suke aikatawa. Ƙarshe ma siyan kayan sata ma yake yi, amma ya ba su guri. Ta duk irin wa'annan su suke mai da aikin namu baya. Yau in ka gyara a nan gurin, wancan ya gyara, wancan ya gyara, shi kuma wancan batawa ne aikinsu. Amma insha Allah shi ma muna nan muna ta zama don mu kawo ƙarshen duk irin wa'annan abubuwan. Nan gaba ma bari in gaya miki, ina nan ina so in shawarci sarkin Hausawa da irin su babanmu shi gashi Alhaji Jibo, za mu shawarce su mu kawo musu shawara. Duk mutumin da ya tsallako, inda ya kawo Lokoja, to sai ka zo da hoto, sai an yi rubutu, an san waye, sai ka kawo garantanka.
Daga ina kake? Saboda yanzu an tarwatsa arewan, wasu mutanen banza ne, yan bandits ma sun yi nan su zo su goga mana kashin kaji. A lokacin ma yan bukkokinmu ne muke tarawa. Ni kaina nan kin gani da wannan farar rigar, zuwa nake na hau bola a lokacin, shekara kusan 20 da nake gaya miki. Na tura wannan kuran, na wahala, zuwa muke mu hau bola mu yi tsinci tsinci. A wannan lokacin ana yi ane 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 ane, ki ga dan sholisho a fili, ki ga wannan ya fasa wannan kwalba, wannan ya saru wannan, wannan ya yanki wannan. Har iza mana cewa a irin wannan lokacin ma 'yan sanda ma sun maida wajen su ma neman kuɗi, wajen neman kuɗi sai an je an yi beli. Su waɗanda muke yadin su, ma'ana navy, su ma su shigo, in wannan yayi laifi a kama kowa. Again, in suna da aiki na yankan ciyawa, su zo su faka Hilux su cika, a je a yi ta yankan ciyawa sai dare, hannu ya kumbura. To a lokacin da an yadda ba mu da yawa a lokacin, duk wanda za a yi mai aka ce an yadda. Na ce to babu damuwa. Aka yi rantsuwa irin tamu ta shugabancin gwangwan, ba wacce za a je a ce a tara mutane ba. Yan rantsuwa ce za a zo a ce ba ni kai ne ciyaman, eh mun yadda, mun yadda, shikenan. Aka zo aka yi wannan. Da aka yi wannan ban zauna ba, sai na shiga cikin navy, na shiga cikin yan sanda, na shiga cikin ko'ina. Saboda haka a wannan lokaci sai navy suka gamsu, su ma waɗanda suke yan sanda suka gamsu, duk wani zalunci ya ƙare. Idan an shigo da mota fa fa fa, sai a ce a je wajen ciyaman. Da an zo gura sai in ce me yake faruwa? Ai wani yayi kaza, ya ɗebo kaya. Sai in ce to a kirawo shi. Idan an kira wani, aka yi haka haka, kin fahimce ni? Sai a gyara. In na tafiya da shi ne sai ya je mu ci to ka bi su. In an je daga baya sai mu je mu ji me yayi. Kuma ba ma goyon bayan shi gaskiya. A lokacin nan za a sato babur a shigo da shi, sai in kama, sai in kira 'yan sanda, sai in ce to ga babur ba na kama, ga ɓarawo, ga babur, in ba su tafi. Idan yaran mu suka shigo da shi, su ma wannan suka kawo irin wannan kayan, sai mu kama mu ce to gashi, sai mu da shi. Da hawa hotuna ma muke yi kawai, yanzu ne ba hotuna. Idan muka sallame ka za a yi ma hoto, an kama ka da kaya za a yi maka hoto a kafe. To babban abin da ya kawo ƙarshen ci gaba a wannan harkar shi wannan zaman lafiyar da aka samu, aka daina yin guje-guje. Amma da hajiya, wannan kasuwar tamu, duk dogon gemun ka in aka ce ga su nan, ƙarfe za ka hau ka fita da kada a kama ka. Sai da jama'a suka ga cewa mun kawo canji, mun kawo tsari, mun kawo ci gaba, ba wanda zai zo ya takura wani ko ya gallaza wani dan ya zo daga wani guri ko kuma dan yana yin gwangwan. Ba inda ba ɓata gari. Sai kowa iya yadda cewa a nan gurin fa yanzu an samu zaman lafiya. Har ma kowa ya dashi a wancan ya kafa sikeli can, wancan ya kafa can, wancan ya kafa can, wancan ya kafa can. Duk ragowar kasuwannin nan ce ta haife su. Kun fahimce ni? Kuma alhamdulillah su ma suna ɗaukar tsari tun wanda muke a tare ake yin sa, suna ɗaukar sa har yanzu. Wannan shine ci gaban da muka kawo jama'a. Kowa ya zo ya kwantar da hankalinsa, aka yi shugabanci, aka daina guje-guje, aka daina yadda da ka fita da asuba ka je ka ɗauko kayan mutane. Duk a wannan lokacin muka kawo wannan canji. Har wannan fitan ma Lahadi duk mu ni na kawo shi. Sannan kuma duk cikan nan gidan da batsewa, idan ƙarfe 10 ta yi ba za ki ga mace ba. Ba ma kwana da mata a gidan nan. Ba za ka zo ka riƙe sholisho ka dinga sha mana a cikin gidan kasuwa. Idan an ce muna sutura kawai sai ka zo da sholisho ka sha mana, ba ma da wannan tsarin. Ko a ce yau ka ga wata yarinya kawai ka ba a wannan a nan gidan. Ba sa kwana ba a wannan hajiya. Kin ko an ka ci gaba daidai gwargwado.
Gaskiya kan ba kaɗan ba, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, duba ga sauran masu sana'o'i daban-daban a nan ƙasa Najeriya sukan samu wani gudunmawa ko tallafi daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi na duniya masu ƙarfi. Wannan ƙungiya taku ta masu harkar scrap ko in ce gwangwan ko jari bola, kun taɓa samun ɗaya daga cikin irin wannan gudunmawa ko tallafi?
Ba mu taɓa samu. Kuma me yasa ba mu taɓa samu ba? Ai daga mu ne. Daga mu ne. Yanzu kin ga misali yanzu mutanen kudu da suke zaune a arewacin Najeriya, duk irin waɗannan tsarin da tagomashi sai su samu. Me yasa? Sun je a mutunce, suna guri na mutunci. Kin fahimce ni? Suna daraja kansu. Ba yanda za a yi kiga daga nan mutum za shi arewa ya hau tirela ta kaya, ba za a yi haka ba. Bayan da za a yi kiga ɗan kudu ya tafi arewa ya je ya samu waje irin nan a yanzu inda muke ɗin nan, a ce wannan ne masaukinsa. Hajiya, ba zai yiwu ba. Dole za ki same shi a waje mai kyau, waje ginanne, yana biyan haya, yana biyan rabano, suna da ƙungiya, wanda kuma ƙungiyar nan kowa ya yarda cewa wancan shugaban shugabanmu ne.
Ana magana da murya ɗaya.
Da murya ɗaya. To amma mu fa za ki ga wani ma saboda wulaƙanci Bako zai ɗauka ya maƙale a hammata ya je Kwanar Dawaki ya ce ina motar Warri ko ina motar Port Harcourt. Ina mutunci ana hajiya? Mutumin da yake zuwa nan sai da shayi ko acaɓa shekara 20, in kika zo har yanzu take sai wa'anda ba a rasa. Ina ci gaba a nan zai samu?
Ba a canja ba, ba ci gaba.
Ba wata ƙabila da take zuwa ta tirela fara ta taho kudu neman kuɗi sai mutanen mu. To ya za a ku samu tallafi? Sannan kuma idan kun zo nan, ba za ka taɓa yadda a ce wancan shugaban ka ba ne ba, in dai ba kana gundumarsa ba.
Shi ne rashin magana da murya ɗaya.
To wannan shine kawai. Amma bayan wannan, ni ban ga wani dalili zai sa wai a ce mu ba za mu nemi taimako da wannan gwamnati ba, tunda mu ma muna ba da gudunmawa. Yau ko riƙe wa'annan yaran wajen mutane dubunnai ma, a ce kun riƙe su, kun tsaye da su, kun koya musu sana'a, ba sa ɗauke ɗauke, ba su shiga bandit ba, ba su ba, ai nasara ce ba ƙarama ba.
Ga kuma wurin sharan gari.
Ga wurin sharar gari, za a zo wani, za ki ga wani ɗan kayan da yake ya canza ƙarfen motarsa, wata shanta ya lallace, murhun ta ya lallace, ta ɗauko a bata kuɗin zai ta siyo shinkafa ko kwano ɗaya. Wani kuma sai da kayan ya biya yara kuɗin makaranta. Kin fahimce ni? A kawo mu zo, bayan an kawo mu mu siya, bayan mun siya a zo a ce za a zo a kama a auna. Masu kama a auna su ma daban, sai sun samu wani abu. Sannan a zo a ce a zo a yi lodi, masu lodin nan su ma daban, su ma sai an ba su. Sannan a ce a kira direba fes ma ɗan kan ɗan kamasho, shi ma sai ya ci a wannan gwangwan ɗin. Sannan sai a zo a ce nawa za mu biya kuɗin mota, direba sai ya ci, direba sai ya ci. To babban ƙalubalen da muke da shi a yanzu a nan areas, wanda abin da yake damun mu kuma yake damun duk wani wanda yake cikin ta nan shashin, ni na ci bakin kowa, na ari bakin kowa, na ci mai ba ma albasa ba lawashi. Abin da yake damun mu, su Alhaji sun yi ƙoƙari wani lokaci da aka samu 'yan shanu irin wannan abin, Alhaji sun shiga sun fita sun yi duk mai yiwuwa akan yaya za a yi wani zalunci da aka shigo da shi kar a yi. To mu ma shi muke facing yanzu, kuma ba za mu yadda ba. Daga nan in ba in duk inda za mu je da su sai dai mu je. Bayan da za a yi mu zo ka zo ka kawo mana takarda, ka ce mana wannan takardar sai mun siya 30,000, ka ce kai ƙungiya ne, wata ƙungiya ce can ita na Sweden wacce take ta Najeriya gaba ɗaya. Mun yadda za mu siya 30, sannan a tafi hanya kun ce ka a ba 'yan sanda kuɗi, 'yan sanda ya sun karɓa. Sannan kuma kun da kun zo kin wani cikin point a gaba, shi ma wannan a ba da 30,000. To wannan ne ba za mu yi da shi. Wannan shine babban ƙalubalen da muka sa a gaba yanzu. Ko da na je mitin ma ɗazu duk akan wannan maganar ne, kuma wallahi sai inda ƙarfin ya ƙare. Ba za mu taɓa yadda ba. Gwamnatin gari ta bi mu nemi abinci, mu mata ɗa'a, muna biyan haraji. In za ka yi lodi za ka biya tiket, za ka yi waye, za ka yi sauransu, duk abin da aka ce kar a yi mu ba za mu yi ba, sai dai wani ije can yi ba da yawun mu ba. To kuma za mu yi cewa muna ɗaukar kayan mu kuna cutar da mu haka. Za mu ɗauki duk matakin da za mu ɗauka, kuma magana ma ta yi nisa, domin in abin ya fi ƙarfin mu muna da magabata daga nan har arewa, za mu je mu faɗa a shiga maganar.
Mantar da wannan kasuwancin naku ya zama irin na zamani, irin na sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba.
To uzuri ya ja ni amma ya ni kana in fara ƙera mota ni da kaina hajiya. Kin gane? Ai yanzu misali, ai ko yanzu an sa an zamanar da haka. Kin ga da kwalin nan ba a siyan kwali. Kin fahimce ni? Ba a siyan robar ruwa irin wannan rigula, duk ba a siya. Amma yanzu komai siya ake. Sannan kuma ɗan zamanantar da ita yanzu da aka yi haka da kin ga ai da buhu ake saba, sai aka koma kuma. To so muke nan gaba kuma a koma yawo a mota, nemo ƙarfen a mota. Sai ka to da motar ka mai tsada, ka ga ɗan gwangwan ta saya ta sai na zuwa mata. Kin fahimci na hajiya? Sannan kuma yanzu abin da muke son nan gaba, yaya za a yi shi kansa ƙarfen da mu muke tarawa a nan, a ce yau ga wani kamfani da zai zo ya shigo cikin kasuwanni namu irin waɗannan, ya zo ya ɗan shaci wani waje wanda ba sai mun dinga shan wahala muna kaiwa, ya ba mu farashi, ya dinga matse abinsa, ya ɗauka ya je ya kai da kansa. Sai mu ga cewar shi kamfanin ya ɗauki kayansa ya tafi, 'yan sandan da suke tare hanyar ko su ƙungiyar za su yi musu wannan iskancin da suke musu? Ba za su yi ba, mu ma kuma ba za mu yadda ba.
To a daidai wannan gaba kuma wani kira za ka yi wa al'umma da kuma masu arziki da kuma ko 'yan siyasa akan wannan ƙuduri naku na magana kamfani?
Mu dai kiran da muke da manyanmu na arewa da 'yan siyasar mu gaba ɗaya, su duba Allah, su duba Muhammadu Rasulullah, su duba cewa mu ma 'ya'ya ne, su duba kuma cewar duk wata jihar da take arewa Akwai ɗanta a nan eriyoyin. Duk da dai mu muka fi laifi. Yawwa, na san wasu in sun kalli wannan za su ce ina ta faɗin laifin mu. Mu muka fi laifi, Hajiya. Ko a maganar 'yan sanda da sojoji da suke nan shashin, ai an yi musulman 'yan sanda da sojoji da yawa. In na ce musulmai, ma'ana masu kirki, waɗanda ba za su taɓa yadda a yi zalunci ba, ba za kuma kai kuma su baka kai zalunci ba. Ai akwai su, an yi su daban-daban, wasu sun zama DIGs, wasu sun zama gasu nan, muna kuma tare da su har yanzu, muna mu'amalar mu da su. Wasu ma sun ritaya, muna mu'amalar mu da su har yanzu. Kin fahimce ni? Abin da isa kiran arewan ba zai yi amfani ba, ko kuma wanda suke kiran wai shiga an je, na ga wani ɗan iska ma an yi wani rusau ya shiga wasu zage yan manyan arewa yake. To ai ka wulaƙanta kanka, kai ka wulaƙanta kanka.
Wannan na Lagos ko?
Kana ta wani zagi, ka ambato wani, ka zaga shugaba gaban mun, sun kai ka ci amanar kanka da kanka. Wanda ka zo kai ne shan wiwi a bakin titi, kai ne zuwa ka zo ka lallaba ka yabi kayan mutane, kai ne babu da'a ba daraja. Duk inda muke mu sai dai a ba mu daji a ce ku je can ki duba duk rumfunan mu ga sanan arfe. Yanzu misali Hajiya, idan da za muka yi muka je muka samu kasuwa ginannu da ɗakin da kyamare, za a buɗe kasuwa, za mu shiga kasuwa, za mu kasa kayan mu, Hajiya, a mutunce. To duk wanda ka kira ɗan arewa mai kishi, in ka ce ya taimaka maka, in yi ga tsarin da kai sai ya taimake ka. To amma wani abun su kansu kunya ma suke a ce wa'annan sun zo su za su taimaka, bayan kun ɓata kanku za ta shi kenan. Sai in to taimakon ka, sai in ga dukkan ku kamar bishiya, kun yi askin ɗin iska, wannan da sigari, wannan da sholisho. Ni abin da nake so in ba mutanen mu shawara, mu zama mutanen kirki. Haka ya kin ga shigar da ni na sa ko ba juma'a ko kamar juma'a, gashi na sa farin yadi na sa hulata kamar kamar ina Madabo.
Kowa da ya ga
Kin fahimce ni? To amma sai ki ga mutum wai ya zo, wai ƙoƙari yake ta ƙarfi sai ya koyi ɗabi'ar su. Ya shiga ya sa sarƙa, ya sa wando iya nan, ya tafiya ya so. To sai kuma kawai sai ka zo ka ce Atiku, Kwankwaso, Tinubu, wa yan arewa dai, zo ka taimake ni. Sai ya fara kallon ka, to kai mutum ne ma ko ba mutum ba? To wanda shine kalubalen mu. Ba wanda baya so a ce nasa na gari. Duk wani kiraye kirayen da za mu yi ba shi da amfani, tunda mu muka fara cutar da kanmu, muka watsar da kanmu. Da yanda suke haka muke a garurukan nan, wallahi tallahi daɗin da za mu ji ma su ba su samu. To haka muke majiya, sai dai kawai a zo a nuna maka daji a ce share, ba wani abu, kawai sai ka je ka share. Yanzu ma sun da aka mai da mu masu farfaɗo da waje. Duk mutumin da yake so yana da fili, al'umma su zo gurin. Kina ji, Hajiya? Duk mutumin da yake son fili, ina da fili a daji daga kan Lagos, Benin, Port Harcourt, Warri nan, duk nan areas. Kin san me suke yi? Sai su samu Hausawa, sai a ce da Allah ku yi can gurin ku zauna. Ba ruwansu da me za ku yi a gurin. Ku sha wiwi, ku tara mata, ku dinga iskanci. Gashi kuma Allah ya mana albarka, sai wurin sai izo iginu. Lokaci ɗaya sai a zo a ce sai ku tashi. To fa shine fa irin wannan fikiran da ake a rediyo da talabijin da waya. Mutum fa irin wannan ne fa halinsa fa. Ka haɗa kai da mai sai da ƙwaya, ka haɗa kai da ɓarayin gari, kai gaba ɗaya ba ka da mutunci. To dan me ni kuma ina canza mutunci na sai ka zo ka ce in taimaka maka? Sai na fara ganin waye kai. In ka dace in taimake ka sai in shiga magana ka, in bai dace ba sai in manta da kai. Ai akwai yaran da za a kama su a ce suna waje kaza, an kai su. Ina gaya musu ni ko dibishin na je, in na kanka da wannan abun dawa zan. Domin ba za ka mai da ni a ce wannan shine mai gidan ɗan iskan nan ba. Kawai abin da nake so ba mu shawara shine dukanmu mu zama mutane na gari. Duk inda kake, ba gwangwan ba, kakka ga gwangwan harkar ƙarfe ce, kaya na yin datti. A'a, idan ka dawo daga aikin ka, cire kayanka, ka je ka wanke, ka rataya, ka ɗauko kaya mai kyau ka sa, ka shigar ka ta malam. Na rantse da Allah, duk mutumin da zai ce wannan mutumin kirki. Amma duk ka bar wannan, alhamdulillah, sallah ana yi. Tunda kin ga masallacin mu ga can ana yin su kusan mutum 400 a cike, akwai sallah. To amma kuma akwai tsiya. Yago shi ne gaskiyar magana.
To daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wanne fatan alkhairi za ka yi al'umman ƙasa Najeriya da al'umman wannan jiha ta Delta State da kuma al'umman wannan kasuwa mai albarka da kuke jagoranci?
Addu'a da nake yi, su shugabanninmu, Ubangiji Allah ya ƙara ba su basira da ƙwarin gwiwa su zo su tsaya duk wani irin masifu da ake ciki da abin da ƙasa take ciki. Allah ya buɗa musu hikima da basira su zo su zauna a gyara wannan abubuwa na tsadar rayuwa da sauransu.
Domin shi harka ta shugabanci, ko mu da muke yin ɗan ƙarami ɗin nan muna ganin ƙalubale. Ba za mu ba mu against mu ce ai ba a komai ba, a'a, sun irin ƙalubalen su ma da suke fuskanta. To muna fatan Allah ya buɗe musu ƙwaƙwalwarsu su kawo tsarukan da za a taimaki talakawa. Sannan kuma waɗannan mutanen kasuwa, abin da nake so in faɗa a gare mu shine duk mu zama masu ɗa'a. Hatta da iyaye, ku dinga bincikar 'ya'yanku me suke in sun zo. In sun je me suke yi, ku dinga bincika, ku dinga tuntuɓa. Ba wai ku zo ɗanku ya lalace kun turo mana shi nan ba. Saboda ku ya fitine ku. Yanzu ni wallahi hajiya akwai wanda saboda gata, kin san me ake? Saboda gata ma duk sati ake aiko mana kuɗi daga gida. Sun rabu da ƙaya, mu kuma ya zo nan. Ba a so fa ya koma fa. Idan ba a bashi wannan kuɗin bugawa zai, wallahi gobe zan to a ce dan Allah zauna ga 10,000 nan. Wallahi hajiya an yi irin waɗannan da yawa na gansu. To da Allah iyaye ku taya mu nasiha, kuma kullum yi muke yi. Sannan kuma duk mutumin da isan mu tare yake da mu, ka yarda mu shugabanninka ne, ka zama mai da'a. Kada wani ya laɓe siyan ma da kayan mutane ka siya, ka ɓata kanka ka ɓata mana. Sannan kar ka ɗauki kayan wani ka cutar da kanka, ma ka cutar da mu. Kada ka tafi hanya kana shaye-shaye, ba mu tura ka ba. Kar ka je ana rigima da ɗan uwanka ka aje kura ka ce za ka shiga, ba mu tura ka ba. Duk mutumin da muka same shi kuma da wannan, ko waye shi, za mu mai hukuncin da ya dace, sannan mu kore shi ya bar mana inda muke neman abincin mu. Ina ganin wannan shine iya abubuwan da zan tattauna a wannan hira tamu. Sannan kuma gidan TV ku Allah ya masa albarka. Yawwa.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firarmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan harkan gwangwan, ko in ce jari bola ko scrap, a wannan gari na Delta State a garin Warri. Wannan Taimakin mai girma ciyama, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shi daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina muku fatan alkhairi. Sunana Abubakar Ahmed Ɗanbatta, ni ne mataimakin shugaban gwangwan na Delta State Warri Ibrahim Sanitation. Ina muku fatan alkhairi.
Ko za ka iya faɗa mana adadin al'ummar da suke ƙarƙashin wannan jagorancin naku?
Gaskiya muna da yawa, don mu nan gari ne guda. Dan akwai gurare da yawa wanda suka fita daga nan. Dan iya nan gidan ma kaɗai yanzu local government ce. Dan za a iya samun mutum 3,000 ko 4,000 a yanzu haka a nan gidan. Dan ni kaina ina da mutum ya kai 300 a ƙarshe. Ni ma kenan. Kuma akwai da yawa irin mu irin mu. Kuma guri guri, rumfa rumfa ta kai rumfa 100 a nan.
Ta yaya ake gane ɗan wannan kasuwa naku, musamman in yaranku masu fita jari bola, masu buhu ne, masu kura ne, in wani matsala ta kasance?
Inda muke ganowa, muna ganowa da mun tambaye ka a ina kake, in dai a area Warri kake, ka gaya mana sunan inda kake, mun san gurin. Ka gaya mana sunan mai gidanka ma mun san shi.
Babu wani shaida da ake yi na gane wannan yaro ɗan wuri kaza ne?
A'a, babu, ai dukanmu daga arewa muka fito kuma duka musulmai ne.
Ma'anar shaida, ba ku ai wani ID card da ake yi?
Eh to, ID card ɗin yanzu kin ga babu shi yanzu.
Okay.
Ba
Akwai matsala ma ai.
Akwai matsala.
Kawai mutum ai abin da sa na dakatar saboda
Ana ba da zai jawo maka wahala. In wanda kai da shi ne, har yanzu a yaran mu akwai masu ID card a hannunsu wanda kai trust ɗin ka san ba zai ja maka wahala ba. Akwai ID card a hannu ɗaiɗaikun su a hannunsu.
Akwai kuma ƙalubale da ake fuskanta musamman na yaran ku na 'yan gwangwan. Idan ka je gidajen yari za ka gansu da yawa. Menene dalilin haka, kuma idan haka ta kasance ta ya kuke karɓo su?
Eh, akwai wanda ƙaddara ce ta saukan mai, akwai kuma wanda su suka ja kansu. Kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗi, a kowace harka akwai ɓata gari. Wanda yake ƙaddara ce ta afka mai ya je gidan yari, mu kuma ba za mu bar shi ba. Duk yanda za mu yi mu je mu fito da shi, ko nawa ne. Duk yanayin ɓacin lokaci da ɓadda kuɗi za mu je mu fito da shi. Wanda kuma ganganci ne ya sa ya je, kai mai fatan alkhairi, Allah ya fito da shi lafiya. Mu ba za mu je ba tunda mu tura shi. Akwai dokoki da mu already irin wannan wanda in mutum ya je abu da ganganci ba ruwanmu da shi, ba za mu je kan shi ba.
Duba ga girman wannan babban kasuwa naku mai albarka kuma cike yake da ɗimbin matasa. Ba ku da wani shirye-shirye na tantance waɗanda za su zama memba, wato kamar waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin ku, domin ya kasance kowa in an gan shi akwai wani shaida da za a ce ɗan wannan kasuwa ne?
Eh, ai yanzu ma akwai, na gaya miki akwai tsare-tsare da ake yanzu. Kin ga akwai task force.
Wanda yake tasowa nan gidan Sambisa an gan shi an sani, wanda yake a Nijar an san shi, wanda yake a Garki an san shi, wanda yake Shagwalo, duk dai kasuwannin namu. Ko task ɗin da ka gani daman ka san na ina ne. Kuma su ma yaran akwai wanda yake da akwai ID card a hannunsa, ka gani ka san na ina ne. Wanda suke masu janu kenan, wanda ka yarda da su, ba masu janye-janyen rigima ba.
Menene bambancin harkan gwangwan na arewacin Najeriya da na kudanci?
Eh, bambancin gaskiya nan sai dai in mutum ya so jikin shi. Amma in dai ba za ka so jikinka ba, za ka samu yanda fiye da arewa. Sakamakon nan, kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗi, in mutum ya zo yana tura kuran nan, yake samu mutum wani yana riƙe mutum huɗu uku ma a gaban shi. Tunda akwai masu iyali ma da jikoki da mata, duk kuma tura kuran yake. Kin ga da bambanci akan arewa. Arewa yanzu za ka iya tafiya kamar daga misali, kin gani ɗan Dangote, za ka iya tafiya daga Dangote zuwa har Mil 9 ma baka samu kilo 100 ba. Amma yanzu an kai sa'a kai kamfani, tafiyar duka ba ta wuce kilomita 2 ba ka samu ka dawo. Shine bambancin.
Matasa musamman yawanci 'yan boko, an gama karatun boko, digiri ne, NCE ne, diploma, kullum ana nan ana riƙe da kwali ana jiran gwamnati ta ɗauke su aiki, kuma aikin nan bai samu ba. Wani lokaci kuma a bige da shaye-shaye da dai kuma abokai na mu'amala na banza, kuma girman kai wasu yana hana su zuwa su irin wannan kasuwancin naku. Wani kira zaka ga irin waɗannan matasa ɗan uwanka?
Ita rayuwa dama an ce girman kai rawanin tsiya. Akwai mutane da yawa a nan gidan wanda suna da digiri kuma suna tura kura. A ka ce za ka tsaya ka je kai kana girman kai cewa ka yi makaranta, kwalin ka yana ajiye, to za ka mutu da yunwa kuwa. Dan ba za ka kai labari ba. Muna nan da su da yawa wanda sun ajiye kwalin sun taho sun ɗauki ƙarfen gado. Dan ƙarfen gadon ya fi kwalin. Dan kwalin nan nan gaba gaba an kawo sai dai ka zo ƙosai a ciki ko ka riƙe masara a ciki. Yauwa
To kuma matasa da suke duba ga irin wannan sana'a taku kamar sana'a ce ta ƙazanta ko ta datti da sauransu.
Su suke ganin ƙazanta ce. A da ne ake ganin ta ƙazanta, amma yanzu ko ɗan gwamna yana son ya ta. Ba ƙazanta ba ce yanzu. Da ne suke kallon ta ƙazanta. Duk girman mutum yanzu yana ƙoƙari. Tunda akwai manya masu yin harka ai. Su dai ba su fito su tura tura ɗin ba ne. Za su ba da kuɗin a zo a saya.
Mai girma ba su na ga duba ga neman aure, idan kuka je sai ka je mu iyaye mata ana cewa ɗan gwangwan ne fa ya zo neman aure.
Eh, ba wani abu ne yasa ake cewa ɗan ya riga ya saba da ya taimaka mutane. Ka tabbatar in ta je gidan shi ba za ta sha wahala ba. Eh, ya taimaka mata.
Masu kallon a wannan jiha ta Delta State, a wannan gari na Warri. Duba ga duk dai na zagaye yawancin kudu, har yanzu na kasa samun amsa akan gudunmawar da mu mata muke ba da akan wannan harka na gwangwan.